Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labarunmu na daren yau. Farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewa Mai Martaba Sarkin Gwandu ya yi kashedi ga al'umma da su guji aukawa na'urorin wutar lantarki, domin yin hakan ta'adi ne ga rayuwa. Za ku kuma ji cewa kamfanin da ke gudanar da aikin hanyar Abuja zuwa Kaduna ya bayar da tabbacin kammala aikin nan zuwa shekara ɗaya. A kuma za ku ji cewa wasu da ake zargin 'yan fashi da makami ne sun auka wa jami'an sojoji da ke rakiyar motar kuɗi, inda suka yi sanadiyar kashe soji ɗaya nan take. Za ku kuma ji cewa daga ƙasashen ƙetare, Trump ya zama shugaban Amurka na farko da aka ɗauki hotonsa a gidan yari. Yau muna Juma'a, 8 ga watan Safar, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan Agusta, shekara ta 2023. Labarun yau tare da ni naku Nasir Matawalli. Ga cikakkun labarun. Mai Martaba Sarkin Gwandu kuma shugaban Majalisar Sarakuna ta Jihar Kebbi, Alhaji Muhammad Ilyasu Bashir, ya yi kira ga al'umma da su guji aikata ta'adi ga kayayyakin wutar lantarki da ke cikin unguwanninsu. Mai Martaba, wanda ke mai da martani akan rahotannin sace-sace da ɓata kayan wutar lantarki da jami'an mahukunta kamfanin samar da wutar lantarki ta Kaduna ke shaida masa a inda suka kai ziyarar ban girma a fadarsa da ke cikin garin Birnin Kebbi, ya ce rashin hikima ne na ƙarshe lalata abin da mutum ke amfani da shi.
Wajen zuwa a sace janareta ko a ɓata ta, abubuwa ne da suka faruwa yanzu. Halin da muke zaune shi yake ƙara kawo waɗannan abubuwa. Rashin ilimi da rashin samu, sai a ga abu ana tunanin amfani, sai rashin ya sa a manta da Allah. Da je a nemi abin da bai da amfani gare shi ko ga ma'aikata.
Alhaji Muhammadu Ilyasu Bashar ya janyo hankalin sarakuna, musamman uwayen ƙasa, hakimai, dagatai da limamai, da su dukufa wajen wayar da kan al'umma game da mummunan aiki tare da mai da hankali wajen kula da na'urorin wutar lantarki.
Sai mu ƙara gaya ma uwayen ƙasa buga takarda su jawo hankalin hakimansu manya da ƙanana ga irin waɗannan abubuwa da suke masu amfani gare mu, su ne ga gyara zamanmu, a kula da su, don in ba kula da su ba aka lalata su, abin sai ya shafi jama'a. Yawancin abubuwan da aka ɗiba ga janareta ba su da amfani ga wanda ya yi, ba su da amfani ga sauran jama'a.
Tun da farko, manajan yankin KEDCO mai kula da Sokoto, Kebbi da Zamfara, Mr. Sunday Yahaya, ya shaida wa Mai Martaba cewa a halin yanzu kamfanin wutar na fuskantar ƙalubale na aukawa na'urorinsu, rashin biyan kuɗaɗen wuta da sace-sacen kayan wuta na unguwanni mallakar kamfanin. Sakamakon rashin biya da yin izgilanci ga kayan wuta, in ji shi, ya sa bashin bankuna da ake nema domin cika gibi ya yawaita har ya kai matsayin mai tayar da hankali. Ma'aikatar watsa labarai ta jihar Kebbi ta shirya gagarumin taro domin tarbo da karramawa ga sabon kwamishinan ma'aikatar, Alhaji Yakubu Ahmad Birnin Kebbi. A wurin taron, ma'aikatar, wadda ta ƙunshi sashen yada al'adun gargajiya, ta baje kolin ɗimbin hikimomi da ke kunshe a ciki, tare da nuna wa sabon kwamishinan cewa rashin wuri ya durƙushe ta, ba rashin hikima ko rashin sanin makamar aiki ba. Kasim Muhammad, gare ka.
A yayin fara taron, Daraktan Al'adu na Ma'aikatar Watsa Labaru ta Jiha, Alhaji Yahaya Abubakar Gulma, ya ce an shirya taron ne domin yin marhabin da kuma nuna goyon baya ga sabon kwamishina daga waɗannan ƙungiyoyi tare da gudanar da wasannin gargajiya daban-daban. A nashi jawabin, sabon kwamishinan watsa labaru Alhaji Ahmed Yakubu Birnin Kebbi ya nuna farin ciki da jin daɗinsa tare da yin alƙawalin inganta lamuran al'adun gargajiya a jihar Kebbi.
Alhamdulillahi, na ɗan samu dama sanin me cultural activities a Maiduguri inda na rayu. Kuma fi sabilillahi an yi abubuwa da ni da yawan da insha Allah zan kawo abin da koya a can a nan. Ba ma maganar aikin jarida da na kware a cikin sosai ba, aikin rediyo, aikin talabijin da jaridu. Ina son ne fi sabilillahi kawo gyara. Gyara kuma da ya shafi kayan aiki, ya shafi irin offices namu da suke ciki, ya shafi jin daɗin ma'aikata, ya shafi irin matsayin da a yau muka samu kanmu a gidajen rediyo namu da talabijin namu, da kuma history bureau da na jijiya kusan kamar in kwalla. Saboda ni na ga alama, na ga dama gare mu ta promoting tourism namu, amma kuma yanzu samu wannan office fi sabilillahi ba. Haka kuma na shiga printing press, wuri ne wanda dama a ainihi ya kamata ba ma ya samu kuɗin da zai riƙe kansa ba. A da an samu lokutan da suka samu kuɗi su ba gwamnati ma.
Tare da bayar da tabbacin barin ƙofarsa a buɗe domin karɓar shawarwari masu ma'ana da za su iya kawo ci gaba ga jiha a baki ɗaya. Kasimu Muhammad, labarun Equity TV.
Gidan talabijin na Equity TV na cikin sahun gidajen watsa labarai da ke cikin wannan jihar da suka karɓi bakoncin sabon kwamishinan watsa labarai na jiha, Alhaji Yakubu Ahmad Birnin Kebbi, wanda ke rangadi domin ƙarin fahimtar ɓangarorin watsa labarai tare da samun goyon bayan abokan aiki. A gidan talabijin na Equity TV ya samu kyakkyawar tarbo daga babban manajan gidan, Alhaji Muhammad Ibrahim Kamba. Wakilinmu Abdurrahman Abdurrahman na da ƙarasa rahoton.
A ƙoƙarin da yake yi na haɗa kai da kafafen yaɗa labarai na gwamnati da kuma masu zaman kansu, sabon kwamishinan ya bayyana cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jika, don haka ne ma ya ɗauki matakin haɗa kan da yake kai ziyara a dukkanin kafafen yaɗa labarai da suke jihar Kebbi.
Dama tun zuwa na kwana 2 da suka wuce a matsayin kwamishina, sabon kwamishina, na ɗauki aniyar ziyarar hukumomin watsa labarai na zaman kansu da na gwamnati, domin na ɗaya dai mun samu sabuwar gwamnati, mun samu sabbin shugabanni. Ma'ana shine mu je mu yi magana da su, su gama mu gansu, mu nemi goyon bayan su don ci gaba da ba mu goyon bayan yayata al'amuran gwamnati don ci gaban jihar Kebbi.
Kwamishinan ya bayyana cewa ci gaba ko kuma cimma muradun gwamnati ba zai samu ba sai da haɗin kan manema labarai, don haka ne ma ma'aikatarsa ta ɗauki wannan matakin. Kwamishinan ya bayyana cewa sabuwar gwamnati a ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu akwai shiri da take yi na taimaka ma kafafen yaɗa labarai, musamman masu zaman kansu, don ƙara ƙarfafa musu gwiwa a wurin ayyukansu.
Na je Kebbi TV, na je Kebbi Radio, na ga matsalolinsu, kuma na musu alƙawarin cewa insha Allah gwamna a shirye yake ya saurare mu ya share musu hawaye. Kamar nan da muka zo nan na masu zaman kansu, su ma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa in akwai hanyoyin da za mu taimaka musu don su tabbatar da cewa sun yi aiki yadda ya kamata, shi ma za mu yi insha Allah.
Daga birnin Kebbi, Abdurrahman Abdurrahman, labarun Equity TV.
An jinjina wa sabuwar gwamnatin Dr. Nasir Idris ta dalilin saka matasa a cikin tafiyar ta gwamnatinsa. Kiran wanda ya fito daga Comrade Awal Garba Eji, shugaban tafiyar Remis na jihar Kebbi, wadda ke haskaka manufofin mai girma gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello zuwa ga 'yan Najeriya. Comrade Eji ya nuna jin daɗinsa akan yadda sabon gwamnan jihar Kebbi ya zaɓo jajirtattun matasa domin tafiyar da gwamnatinsa, tare kuma da nuna gamsuwarsa akan yadda mai girma gwamnan ya buɗe shafin ayyuka a jihar ta Kebbi, haɗi da fatan alkhairi Ga al'ummar jihar Kebbi.
Irin yadda Ƙauran Gwandu ya zaɓo jajirtattu kuma ya ƙara jawo matasa cikin tafiyarsa, to shi a babban tabbacin cewa insha Allah akwai alamun nasara ga tafiyarsa.
Da ƙarshe, Awwal Garba ya yi kira zuwa ga sabbin zaɓaɓɓun kwamishinonin da su jajirce wajen gudanar da gaskiya da yin aiki tukuru domin cimma manufofin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Gaskiya tsakani da Allah, an samu kwamishinoni jajirtattu masu ƙoƙari, kuma ya samu mutane kwamishinoni wanda ya sa waɗanda adda ina ganin dukkan su mafi yawanci na san akwai masu record mai kyau cikin su, waɗanda da yawansu sun taimaki jama'a kuma suna kan taimakon jama'a. Kuma in Allah ya so, Ƙauran Gwandu, waɗannan mata kwamishinonin da aka sa, insha Allah za su taimaka mai sosai a tafiyar da mulkin shi na jihar Kebbi insha Allah.
An bayyana cewa rashin tsaro da kuɗi ne ke kawo cikas wajen kammala aikin babban hanyar Abuja zuwa Kaduna. Kamfanin da ke aikin sake gina hanyar Abuja zuwa Kaduna ya yi alwashin kammala aikin nan da shekara mai zuwa. Kamfanin ya yi wannan ikirarin ne lokacin da ministan ayyuka David Umahi tare da ɗan majalisar dattawa daga jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman, suka kai ziyara don duba yadda aikin ke tafiya. Sanata Lawal shine ya gabatar da ƙudurin akan buƙatar kammala aikin hanyar da gaggawa sakamakon wahalar da matafiya ke fuskanta a wannan hanyar. Sanatan ya shaida cewa ƙudurin da ya gabatar a zauren majalisar ne ya sa gwamnati ta ɗauki wannan mataki. Da na gabatar da wannan ƙudurin a majalisa, na nemi shugaban majalisa ya yi wa shugaban ƙasa magana, kuma na faɗa masa cewa idan suka mana haka, to tabbas 'yan arewa za mu san cewa lallai ya tuna da mu kuma za mu gode mishi, in ji sanatan. Sanata Lawal ya ce bisa la'akari da haka ne shugaban ƙasa ya yi wa ministan ayyuka David Umahi magana kan cewa ya kamata ya je ya duba wannan hanyar tare da tattaunawa da shugaban kamfanin na Julius Berger akan dalilin da ya sa aikin ke tafiyar hawainiya. Ya kuma ce kamfanin ya bayyana cewa kashi 20 cikin kashi 100 ne na aikin sake gina hanyar ne suka kammala. A cewarsa, abu ne mai wuya a kammala aikin a bana kamar yadda aka riƙa sa rai. Ya ƙara da cewa an yi kyakkyawan tsari da zai taimaka wajen zaburar da aikin gina hanyar. Shugabannin kamfanin na Julius Berger a zaman da suka yi da ministan sun bayyana masa cewa idan an samar musu da tsaro, za su kammala wannan aikin a ƙarshen shekara ta 2024, in ji shi. Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun farmaki wata motar sojoji a jihar Edo. Mutanen da ake tunanin 'yan fashi ne sun halaka jami'in soji ɗaya a yayin farmakin. Hakanan kuma sun yi awon gaba da wasu makudan kuɗaɗe da sojojin ke yi wa rakiya. 'Yan bindigan da ake tunanin 'yan fashi da makami ne sun bindige sojan har lahira a Benin City, babban birnin jihar ta Edo. Haka 'yan bindigar sun yi nasarar ɗauke wasu buhuhuwan da ke ɗauke da makudan kuɗaɗe bayan aikata ɗanyen aikin, kamar yadda jaridar The Punch ta ruwaito. Lamarin ya faru ne akan titin Apapa daidai shatale-tale na farko, yayin da sojojin su ukun ke yi wa buhuhuwan da ake kyautata zaton na kuɗi ne rakiya. 'Yan bindigan sun zo ne a cikin wata mota ƙirar Toyota samfurin Camry, inda biyu daga cikinsu suka fito daga cikinta sannan suka buɗe wa motar da sojojin suke ciki wuta. Sojojin uku sun yi ƙoƙarin tserewa, sai dai ɗaya daga cikinsu ya yi rashin sa'a ya faɗi ƙasa cikin jini sakamakon harbin da 'yan fashin suka yi masa a lokacin da suka buɗe wuta. Trump ya zama shugaban Amurka na farko da aka ɗauki hotonsa a gidan yari. Donald Trump ya miƙa wuya ba tare da nuna turjiya ba bayan tsare shi na ɗan lokaci da aka yi a jihar Georgia, inda ake yi masa shari'a bisa zargin yunkurin sauya sakamakon zaɓen jihar a shekara ta 2020, wanda ana ganin shine a karon farko da irin haka ta faru A wani tsohon shugaban Amurka. An tilastawa Mr. Trump biyan dala 200,000 a matsayin kuɗin beli kafin sakinsa daga gidan kason na birnin Atlanta, inda aka tsare shi na ɗan lokaci domin jiran yanke masa hukunci. Daga baya dai Trump ya bayyana shari'ar da ake masa a matsayin cin amana. Ana ganin shine karo na huɗu da ake tsare Trump cikin wata 5 a jere a bisa zarginsa da aikata manyan laifuka, amma kuma karon farko da jami'an 'yan sanda suka bayyana hotonsa. Tun a watan Janairu shekara ta 2021 rabon da tsohon shugaban ya wallafa wani abu a shafinsa na Twitter a baya. Sai wannan karon inda ya wallafa a shafin nasa cewar kutse a sha'anin zaɓe, ba gudu ba ja da baya. Yanzu dai Trump ya shiga sahun fitattun Amurkawa da aka tsare su a wannan hanyar, waɗanda suka hada da Elvis da Frank Sinatra da Al Capone da kuma Dr. Martin Luther King. Jama'a, nan muka kawo ƙarshen labarunmu na daren yau. Kafin na sallama, ga bitar kanunsu. Kun ji cewa mai martaba Sarkin Gwandu ya yi kashedi ga al'umma da su guji aukawa na'urorin wutar lantarki domin hakan yi wa kai tu'annati ne. Kuma ji cewa kamfanin da ke gudanar da aikin hanyar Abuja zuwa Kaduna ya bayar da tabbacin kammala aikin nan da shekara ɗaya kacal. Haka kuma kun ji cewa wasu da ake zargin 'yan fashi da makami ne sun auka wa jami'an sojoji da ke rakiyar motar kuɗi, inda suka yi sanadiyar kashe soja ɗaya nan take. Da ƙarshe kuma kun ji cewa a ƙasashen ƙetare Trump ya zama shugaban Amurka na farko da aka ɗauki hotonsa a gidan yari. Daga nan nake muku sallama, mu huta lafiya.